Wuta da aljanna sun yi jayayya. Faqalatil janna, sai aljanna tace mali la yadkhuluni illa dha'afatin nas, me yasa ni ba wanda yake shiga ciki na sai rauna na daga cikin mutane. Waqalatin nar, ita kuma wuta tace usirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirin, ni kuma an keɓance ni ne saboda mutakabbirai da kuma jabbirai a cikin mutane. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce lil jannati, ga aljanna, anti rahmati arhamu biki man asha, yake aljanna ke rahama ta ce, ina jin kan wanda na ga dama cikin bayina in sanya su a cikin ki. Wakalati wakala lin nari, kuma ya ce wa wuta anti azabi, ke wuta azaba ta ce, an taqimu biki mimman asha, ina ɗaukan fansa da ke, mana in sanya wanda ya saba min a cikin ki, wanda na ga dama cikin wanda suka saba min. Sai ce wali kulli wahidatin minkuma mil'uha, kuma kowane da ke wutar da ke aljannar alƙawari na ne sai na cika ku, inji Allah ta'ala, sai na cika ku. Kina alƙawarin Allah ne ya yi rantsuwa cewa sai ya cika wuta da aljanna baki ɗayanta. Amma a nan sai Allah ya ambaci me? Ambaci wuta cewa la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. A can kuma hadisin sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce yayi alƙawari wa likulli wahidatin minkuma mil'uha, kowace daga cikin ita aljanna wanda nake sanya bayina da rahama da rahamata, da wuta wanda nake azabtar da wanda suka saba min, kowane sai na cika su da ainihin wato mazauna wannan gidaje guda biyu baki ɗaya. Allah ya rantsuwa cewa sai ya cika wutar jahannama daga aljanu da mutane baki ɗaya. To wannan rantsuwa ce ta tabbata akan mutane na cewa da yawa daga cikin mutane ko da an nuna musu shiriya, ko da Qur'ani gashi nan ili yayi bayani, ko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya musu ga hanyar da ya wajaba a bisa ga mutane, sun bauɗe sun bauta hanya. Duk yadda zaka yi da su ba za su dawo ba. Dan me? Saboda Allah ya riga ya hukunta cewa wasu ƴan wuta ne. Duk yadda zaka musu wa'azi ba za su fahimta ba. To saboda haka Allah ta'ala ya bayyana illa na cewa dalilin rabuwar mutane gida-gida, dalilin sabanin su shine saboda Allah ya riga ya kaddara cewa ya halicci wuta kuma wasu sai sun shiga wuta. Saboda haka duk yadda za a yi musu wa'azi a nuna musu hanya ta shari'a ba za su ba, saboda ƴan wuta ne, Allah ya riga ya hukunta musu shiga gidan wuta. Amma wanda Allah ya masa rabo dan aljanna ne, ana yi masa wa'azi sai ga Allah ya dawo da shi bisa rahmarsa ya zuwa kan hanya ta daidai, kuma ya gyara ainihin wato tsakaninsa da Allah, ya yi tauhidi, ya bauta wa Allah, kuma sai Allah ya sanya shi a gidan aljanna da rahmarsa.